Tarihinka.
To, sunana Musa Yushau.
Sai ɗan takaitaccen tarihin.
Takaitaccen tarihi na akan harkokin kasuwanci na. To, kin san dai kaman wasu suna shi ana kiran wannan harka jari bola ko gwangwan ko fanteka da sauransu dai, misali kowa da yanda yake kiran sunanta. To mu gaskiya mu mun ɗauki wannan sana'a a matsayin rufin asiri, ba kamar yadda kowa ke kallon ta ba. Kuma alhamdulillah mun shige ta a cikin nasara, mun fara ta a sa'a, kuma muna samun bakin gwargwado, muna samun rufin asiri a cikin wannan sana'a. Kuma aƙalla ƙasar tun muna ƙananan yara muka shige ta, muna yi muna yi, ana kama hannun mu ana tafiya da mu, gashi mun zo gaɓar da mu ma muna kama hannun wasu muna tafiya da su.
Ranka ya daɗe, menene sana'ar gwangwan?
Sana'ar gwangwan sana'a ce wanda yake akan gwangwan abu uku ce. Kina ji ko? Akwai ɓangaren da suke sayan kayan da za su gyara su kasa su saida. Akwai ɓangaren da suke sayan kayan da za su canja musu launi su mai da su abu na amfani bayan sun mutu. Akwai ɓangaren da suke sayan kaya su ajiye, sannan daga baya a tara su, a tara su, a kai su kamfani, kamar su kwali, su gora, su ƙarfe, su aluminium, su ƙofa waya haka. Su kuma suna ɓangaren wanda ake mu'amala da kamfani da ƙananan 'yan kasuwa. Kin fahimta ai?
Wani irin nau'in sana'ar gwangwan kuke a wannan wuri mai albarka?
Ni ina nau'in sana'ar gwangwan ɓangaren aje ƙarfe, scrap.
Ranka ya daɗe, wani irin tasiri wannan sana'ar take da shi wajen tallafawa matasa, musamman ma na arewa?
Kai, tasiri ba ma kaɗan ba, ba a magana ma. Dan aƙalla a ƙasara mu irin tasirin da muke gani akan harkar sana'ar mu, wani ma an gaya mai zai ce ƙarya ne. Sana'a ce wanda yake in Allah ya taimaka ka riƙe gaskiyarka, ko baka da naira za ka yi ta, ko baka da naira za ka yi. Kuma yadda muke kallon nasarar ta, baka da naira za ka shiga, kuma a cikin Allah ba an Allah so za ka yi naka, kuma za ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake yi. Dan mu kamar yadda kowa yake jin daɗi, mu haka muke jin daɗin mu cikin ta ba. Kuma ba ma ni ba, yara na ma haka suke yi, suke jin daɗi kuma a cikin wannan sana'a da muke a cikin ta, kuma suna alfahari da ita. Sun taka nasarori da dama, wasu sun yi gini a ciki, sun yi aure a ciki, sun sai ababen hawa a ciki, suna sayan kayan more rayuwa a ciki kamar yadda kowa yake saya.
Ranka ya daɗe, adadin matasa nawa kake tallafawa da wannan sana'ar taka?
Gaskiya ana samun mutum 120, 110 haka suna zuwa suna tafiya.
Wani irin
Da kamar kuma daga mabambantan gurare, ba wa 'yan gidanmu ba ko 'yan garinmu ko 'yan unguwanmu, a'a, daga mabambantan gurare daban-daban. Mu duk wanda ya shigo muka yi tsaya mai huɗu ba ya tsaya nema, mu ma nema muke, kuma ya riƙe gaskiya, kuma ita muka riƙe, ya iya mu'amala da jama'a, mu ma ita muke. Kuma kamar yadda ya zo daga hishe da ƙasa, mu ma haka muka zo. Saboda haka irin mu ma nasarar da muka taka, in dai ba a hankali shi ma zai iya taka ta kuma ya wuce ta ma. Me yasa mu ba ma gudun baƙo, ko daga ina ya zo, ko ɗan garinmu ko ɗan gidanmu, in dai mun fahimci kai mai gaskiya ne, kawai za mu zauna mu yi rayuwa da kai, kuma za mu maka fatan nasara kamar yadda muke wa kanmu mu ma.
Wane irin nasarori ka samu da wannan sana'ar?
Kai, wallahi na samu nasarori da yawa. Daga ni sai jakata na zo garin nan, ba kuma kowa a ƙarƙashi na, ni ma zuwa aka yi da ni. Na zo ban da jari. A cikin harkar nan Allah ya bani jari, kuma Allah ya bani shago dan ban da shi na zo. Ya bani abin da zan saka a shago, ya bani dama na sai ababen hawa, ya bani dama na gina gidaje. Ina fatan kin fahimta. Kuma ya bani iko gashi nakan ɗaukar nauyin wasu ma ba nawa ba, da wanda suke sana'ar mu da wanda ba sa sana'ar mu, duk ina ɗaukar nauyin su, har wanda ba sa cikin harkar mu. Ba dole wasu cikin ɗan fanteka ko cikin yara na ba, a'a, kwa wanda baya ciki ina ciki, ina ɗaukar ɗawainiya bakin gwargwado.
Ta ya kuke magance bara gurbi a wannan sana'ar taku?
Eh, bara gurbi mu muna ƙoƙari akan magance bara gurbi, kamar idan mutum ya zo Ba ma karɓa sai mun san waye kai, waye zo da kai, daga ina ka zo. Idan kuma ka fahimci tallafi kawai kake nema, baka san kowa ba, kowa bai san ka ba, kamar yadda wasu suke shigowa, mukan tsaya mu tantance ka, mu hana ka zirga-zirga da hada-hada da kowane mutane in dai ba mutanen mu ba. In ka shigo kan harkar fanteka na karɓe ka a matsayin kai ɗan gidana ne, to ba za ka je wani guri kai yawo ba, ba za ka je kai abota da wani ba, ba za ka je wani guri kai rayuwa ba, inda za ka je. In dai sana'a za ka yi, neman kake kuma da gasken tallafin kake nema, to ka zauna a cikin gida kamar yadda kowa yake yi. A fita kasuwa da kai, a je a dawo da kai, zan haɗa ka da wanda zai koya ma kasuwa. A fita da kai, a dawo da kai. In ka dawo kamar yadda kowa ake zauna, ka zauna a nan. Kuma za mu yi maka sharaɗi, ba ruwanka da cin zarafin mutane, rashin ɗa'a a gurin zama, abokanan zaman mu, rashin ɗa'a a wajen gari in ka fita, da kuma yadda zaka kiyaye mutane haƙƙinsu kamar da mu ake kiyaye mana namu. Mu ma mukan tsaya mu wa yara huɗu ba irin wannan haka, misali wanda baƙo wanda ba mu san shi ba ko bai san mu ba, mukan tsaya musu wannan abu nan. Na cikin gida kuma mukan masa gargaɗin cewa kada mutum ya canja hali bayan ya zama ɗan gari.
Ko akwai wani shiri da
Gaskiya wannan ƙudurar muna ta yin shi, to amma abu ne wanda yake a harkar mu dole wasu suke ɓata wasu. Idan ka yi yunƙurin cewa ga yadda za ka kare ɓangaren ka, sai dai kai ka ƙoƙari ka kare ɓangaren ka. Ba za ka iya kare ɓangarorin wasu mutane da wanda yake baka san ya suke rayuwarsu ba. Kamar yadda ni kika same ni, in aka taɓa yaro na, ni na san me nake yi. To na san waye shi, na san me yake yi. In an taɓa, in na ga dama ba zan yafe ba. Kamar yadda ake kai mu ƙara ma muna kaiwa mun ga dama. Ina fata kin gane, saboda mu mun san su waye su. In an taɓa su, in mun ga dama ma, in ta zo da maslaha duk ana yi. In ta kama mu kai ƙara duk muna kaiwa. Saboda mu mun san su waye muka tasa a gaba, su waye muka ba sana'a su je su yi. Saboda in ka ci zarafin su da ta wani gefe, mukan ƙoƙarin mu ma mu kare musu haƙƙinsu.
To me yafi baku matsala a wannan kasuwancin naku?
Abin da ya fi ba mu matsala, ana kuka da rashin jari. Kuma sannan gwamnati ba ta cika kallon mu a matsayin 'yan kasuwa ba. Tana kallon mu dai kawai a matsayin wasu mutane na zaune gari banza, bayan mu mun san me muke yi. Wanda yake inda za mu zazzage mata nauyin mu mu ɗora mata, ba za ta, sai kuma ta mu bata mamaki. Kin gane? Amma da za ta ɗauke mu mutane kamar yadda kowa yake yi, ta ɗauke mu 'yan kasuwa kamar yadda kowa yake hada-hada kasuwanci, ai da an zauna lafiya. Mu ba mu da matsala akan wani abu in dai ba kan wannan matsalolin ba. Kin fahimta kai? Su ma sauran hukumomin tsaro, su ma da za su rinka ɗaukar mu kamar yadda muke, kamar yadda kowa yake ɗan kasuwa, su ɗauke mu 'yan kasuwa kamar yadda kowa yake, su ɗauke mu cikakkun mutane kamar yadda kowa yake yi. Mu ba mu da wata matsala da su ai. Amma muna samun wannan ɗan takaitaccen wannan abubuwan a tattare da su gaskiya. Kin gane? In gwamnati har yanzu bata ga, bata samu, ba ta kallon a matsayin cikakkun 'yan kasuwa.
Wane jan hankali za ka yi wa membobin?
Sauran mambobi na waje ko wanda suke ciki?
Membobin ku da kuke kasuwanci.
To gaskiya kamar yadda nake ja musu hankali, kamar yadda nake kallon kaina a matsayin ɗan kasuwa, ni shawarar da nake ba su da kuma jan hankalin da nake musu, kowa ya kasance a haka, kuma kowa ya ɗauki wannan ƙudurin ya saka a zuciyarsa. Sana'arka rufin asirinka. Abin da ka raina a cikin sana'arka, kana hangen ta wani, to ta wani ba za ta yi ma komai ba sai tozarci. Takan da kake ciki, ka tsaya ka kare mutuncin ta, ka riƙe ta da gaskiya. Duk abin da ake nema ko duk abin da kowa yake mallaka, za ka mallake shi. Ba mota ba ce, sai ka je ka sayo ka hau. Gida ne, sai ka je ka saya. Saudiya ce, sai ka hau ka tafi. Duk wannan zagaye-zagayen ƙasashen duniya da ake ta yi, in a cikin sana'a ba abin da ba za ka yi ba ai. To me more rayuwa to a hajiya? Ai ba wani abu more rayuwa, ina ganin ka hau dai motar dai, ka yi gidanka, ka tafi Saudiya nan, duk ƙasan da ake ƙwallo ake, in kana so ra'ayi ka je a buga da kai ko a Spain ko a ina ne, ka je ka kallo ka dawo. A to haka ne ma hajiya. To shine ai duk ba wani more rayuwa da zaka nema kaman da ya wuce wannan, ina ganin dai. To ka sa sutura da irin kamar da kowa yake yi, kai aure mata huɗu ma in kana da ra'ayi. Shine kawai.
Yanzu dai matan ka huɗu kenan.
A'a, ni ban ce zuwa da kai, na ji daɗin su gaskiya, kuma ne muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka tashar ku da kuma wannan tambayoyi da kuke zuwa kuna yi wa mutane a kai. Muna fatan wannan tasha taku Allah ya ƙara ɗaukaka ta, kuma Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara sa mutane su rinƙa fahimtar ku idan kun ji musu tambayoyi kamar haka. Wasu kin kallon abin kaman ya za ku zo ku dasa musu kyamara ba kwa ba. Address ɗin mu gashi Gwarinpa Tifa Garage. Namba waya kuma ga ta 080 973 60083. Shi da ita ce namba wayata. In ya kira a koda yaushe zai same mu. Eh, na gode ƙwarai da gaske.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda hirar mu ta kasance da Alhaji Musa Gongon Fanteka ko?
Ƙwarai kuwa.
Fanteka Garage.
Tifa Garage.
Tifa. Amma ba ni kake yi wa.
A Tifa.